فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Da farko muna farawa da ƙara jaddada godiyarmu ga Allah Tabaraka wa ta'ala wanda ya faɗa rayuwarmu ta kawo wannan rana ta Talata. Yau mun shiga sabon wata ko? Har yanzu muna tsoho?
Har yanzu ana tsoho, 28 ko da tara.
To, 28 an tabbatar? To, 28 ga watan biyar, hijira ta manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1445 ko? Wanda yau din insha Allah ita ce ranar 19 ko 12 ko? Yau 12 wancan, amma wancan ba 29 kenan zai zama ba? 28, wannan 12. To muna ranar 12 ga watan 12 ko? 12 ga watan 12 shekara ta 2023. Allah Tabaraka wa ta'ala cikin yardarsa da amincewarsa ya haɗa fiskokinmu a wannan masallaci mai albarka, Masjidu Nurul Islam, da ke nan farfajiyar Esteem International School, Wuse Zone 4, a nan babban birnin tarayya Abuja, domin ci gaba da karatun wannan littafi na Mufsidatul Qulub. Haka ne ko? Mufsidatul Qulub, wato abubuwan da suke lalata zukata. To, takara daga insha Allah. Abubuwan da ke bata zukata. Idan yan uwa ba a manta ba, wannan shine darasi na biyar ko? Darasi na farko mun ji muƙaddima da shi malam yayi. Na biyu muka ji menene son zuciya, sannan kuma hani da aka yi akan bin son zuciya, da kuma yaushe ne ake wa mutum ukuba in ya bi son zuciyarsa. Akwai inda mutum zai bi son zuciyarsa, shari'a ba za ta yi masa komi ba, saboda abin da ya bi ɗabi'a ce da aka ɗora shi a kanta sai ya bi, kuma haka mutum yake, kuma abin da ya bin nan bai saba wa Allah ba. Ana ganewa? Kamar zuciyar bawa ta ji tana son aure kuma ya yi auren, ko ba haka ba? Ta ji tana son cin wani abu na halal kuma ya ci wannan abun, wannan ba laifi ba ne. So sai muka ji kuma inda in ya sauka daga shari'a ya bi son ransa, to anan za a masa hukunci. Duk mun ji wannan. Darasinmu na yau, asbabu tiba'il hawa, me ke sa a bi son zuciya, dalilan da ke janyo a bi son zuciya. Ina ga wannan yaya abubuwan da suke janyo a bi son zuciya menene su? Malam ya ce inna tiba'al hawa lahu asbabun ko idda. Dalilan da ke sa mutum ya bi son zuciya suna da yawa, dalilan suna da yawa, wanda ta da'un nasa ilai, dalilan da ke janya mutane su je su bi son zuciyarsu dalilai ne da yawa. Ana ganewa? Ta yiwu dalilin da ya sa ni na bi son zuciya ba shine dalilin da ya sa ka ba kai. Kowa na da dalilin da ke sa ya bi mai son zuciya. Falamma haka ne? Haka ne ko? Falimadha yattabi'u an-nasu ahwa'ahum? Falimadha yattabi'u an-nasu ahwa'ahum? Me yasa mutane suke bin son zuciyarsu? Me yasa mutane suke bin me? Soye-soyen zukatansu. Walimadha ya'riduna anil haqq? Me yasa mutane suke kau da kai daga gaskiya? Suna ganin gaskiya sai su bata baya. Me yasa? Wayannan tambayoyin karatu zai amsa su.
Me yasa mutane suna ganin gaskiya ƙuru-ƙuru amma sai su bata baya? To kaji ya ce walimadha ya'riduna anil haqqi wattiba'i siratal mustaqim. Me yasa mutane suke kin bin gaskiya, suke kauce ma hanya madaidaiciya wanda ita ce hanya ta Allah Tabaraka wa ta'ala? Lidhalika iddatu asbabin. Wannan yana da dalilai da dama. Abin da ke sa mutane bin son zuciyarsu yana da dalilai da dama. Dalilan kuma suna da me? Suna da yawa. Eh, dalilai ne daban-daban. To kaji, awwalan adamu ta'awudi ala dhabtil hawa min as-sigari. Idan za ku tuna na ce mu tsaya mu bi karatun nan a hankali. Ƙarshe in ka tsallake wannan littafin baka gyaru ba, in na ƙetare nan ban gyaru ba, ban san a inda zan je in gyaru ba. To ina za ka? Ko daga farko zuwa nan abin da muka karanta, ai kaga abin jin kunya ne. Kai ka san karatun da mu yake. Kar ka taɓa ɗauka karatu ka kai ma wani, kai ka ɗora karatun a kanka. Kuna ganewa? Ka ɗora karatun a kanka, ka gaya za a ka gyaru. Shi yasa idan ana magana son zuciya, ba malami ake magana ba ko wani wani, a'a, ba mutumin da baya bin son zuciya. Idan Allah ta'ala zai ce wa annabi Dawud, wala tattabi'il hawa, wala tattabi'il hawa, kada ka bi son zuciya, fayudillaka an sabilillah. Son zuciya zai raba ka da bin hanya Allah. Idan an ce wa annabin Allah ka shedinka da bin son zuciya, to me laifi in an ce wa malami ka shedinka da bin son zuciya? Za ka samu masu karanta ƙur'ani, malamai ko alarammomi, idan da za ka dubi shugaban ƙungiyarsu ka ce ya ji tsoron Allah, sai ka gaina kallon ka, eh, shugaba kake ce mai ji tsoron Allah? A ƙwarai kuwa, tunda aka ce wa annabi Muhammad, ya ayyuhan nabiyyu taqillaha wala tuti'il kafirina wal munafiqin. Ba haka Allah ya ce ba, wala tuti'il kafirina wal munafiqin. Aka ce ya kai wannan annabi ka ji tsoron Allah. Yanzu wa ya rage? Eh, akwai daidai da annabi? Babu shi ko? To ai an gama. Malaminka ya kai annabi? To an ce wa manzon mu annabi Muhammad ittaqillaha. To kaji, kuma an ce wa sayyidina Abubakar ittaqillaha, an ce wa Sayyidina Umar ittaqillaha. Ya ba za a ce wa malaminka ba ko shugaban ƙungiyar ku ba? To idan da za ka ce shugaban wata ƙungiya, ka ce ya shugaba ka shaidin ka da bin son zuciya, ga ƙa'ida taimakonsa ka yi, ga ƙa'ida taimaka masa ka yi. Amma waɗanda suke masa makauniyar biyayya sai su kalli abun a matsayin kaci mutuncinsa. Yanzu kai shugaba kake cewa ya daina bin son zuciya, kana nufin dama? Jama'a muna ganewa? Don haka daga radda Allah ya jarabce ka ba ka da waɗanda suke cewa ka ji tsoron Allah, to ka halaka. In dai ba ka da masu ce maka ji tsoron Allah. Amma fa in aka faɗa ma kalmar ba daɗi, kalmar ji tsoron Allah ba, ba daɗi. Ai shi ɗan adam ya ɗabi'antu a kan son a yabe shi, a ce kai ai wane kayi kaza ka. Shi yasa mutum zai tara munafukai a gabansa ya kora bayan Allah na ƙwarai, wanda Allah ya ba mulki. Duk mutumin da Allah ya ba mulki, Allah ya ba dukiya, da wanda Allah ya ba ilimi, idan bai taka tsantsan ba zai tara dandazon munafukai a gabansa ya kora waɗanda suke masoyansa. Ko baka gane ba? Akwai waɗanda za su zo su taru a gabansa suna faɗa masa abin da yake so ya ji. Idan aka samu wani ya faɗa masa abin da baya son ji, sai ya kori wannan.
Kun fahimci magana? A yau masu mulki mai cewa su ji tsoron Allah suke so a gabansu, ko wanda zai ce wani rabul duk garin nan yabonka suke? Eh? A yau ya kai fa mutum ake biya albashi tsababa, a bashi albashi mai tsoka, aikinsa shine ya zo ya kare gwamnati akan daidanta da rashin daidanta, shine mai magana da yawunta. A gwamnatin da ta gabata, ai kaga an samu wani musulmi ne ɗan arewa, amma duk rashin daidan da aka yi shi zai kare. Yau ba shi ba, mai gidan nasa ma mulkin ya ƙwace a hannunsa, ya koma gidansa ya zauna. Eh? Abinda rekod ya ɗauka na ƙarerayin da ya yi da kalaman da ya yi, rekod fa ya riga ya ɗauka, ranar bayani kawai ake jira. Ana ganewa? Ranar bayani ita kaɗai ake jira ta zo a kunna masa wannan magana da ya faɗa. Ai kun san na taɓa yin magana na rai na ɓaci akan mata ana zabgarsu da bulala, ana zana mata da bulala a daji, yana cewa ko drama ce ko menene? Eh? Ban ji ba. Propaganda. Ai wannan ana yi ne kawai, propaganda ce. Har ne magana wasu ce inda mahaifiyarsa ce ake zabgawa bulala, ko da propaganda ake da mahaifiyarsa, abin zai masa daɗi? Ashe propaganda a riƙe uwar wani a hannun 'yan ta'adda, ko da propaganda ake yi, to ba dai mai son uwar shi ta kwana a hannun 'yan ta'adda a daji. Kuma ko da propagandan ne, ai Allah ya ce qaulun ma'rufun wa magfiratun khairun min sadaqatin yatba'uha adha. Ka faɗi zance mai kyau, wa qulu nasi husna wa qulu nasi hasanan, ku gaya mutane zance mai daɗi. Yanzu da ya fito ya ce jama'a, jiya mun ga wani bidiyo mara kyan gani, muna ganin iyayenmu da ƙannenmu da 'yan uwanmu a cikin wani hali, muna roƙon Allah ya fidda su, kuma muna haƙurantar da 'yan uwansu, muna yin abin da muke iyawa a matsayinmu na gwamnati don ganin don Allah ranmu zai bashi. Amma sai ya ce me? Duk ƙarya ce. Idan aka ce propaganda, me ake nufi? Ko ba haka ba? Duk ƙarya ce. Shi yasa muka ce inda uwarsa ce bai cewa haka nan, ko ba haka ba? Bai faɗin haka. Ashe kenan a ɗauke ka aiki don kare ƙarya a yau ba wai ka samu bafade ba ma, a mutum za ka ɗauka kana biyan sa albashi. Kun san illar? Wallahi abin ya shafi har masu wa'azi malamai, har masu wa'azi malamai. Bari in yi wani jirwaye mai kaban wanka, idan na yi Allah ya sa ku fahimta, ba sai ne dogon magana ba, don in ba ku gane ba zan buɗe ta gaba ɗaya. Eh, amma bari in jirwa mai kamar wanka. Kwanan nan da aka lallaba aka kashe mana 'yan uwa da gangan, ai an yi wannan ko? Wani masanin tsaro yake cewa wannan na'urar ma da aka ce ita ta kai hari, shi bai yadda ba, ƙarya ake. Masanin tsaro ne. Ya ce dalili ko wannan ita na'ura tana da dokai yadda ake aiki da ita a ƙa'idar tsaro. Bayan an sa ta bincika ta gano 'yan ta'adda, to daga cikin aikin da za ta yi, duk wani abin da ke jikinsu ko da ƙarfe ne za ta nuna shi, zobe. Idan wuƙa ce za ta ce wannan yana riƙe da wuƙa. Idan bindiga ce za ta ce yana riƙe da bindiga, za ta ba da bayanai. Shi bature ai ba daƙiƙi ba ne kuma ba jahili ba ne. Ita na'urar da ake ce mata drone ko? To dai tana da abubuwa na ba da bayanai. Idan ta baka bayani za ka koma ga higher authority, ka tura musu wannan bayanan cewa a wuri kaza akwai abu kaza, Na iya yin harbi ko na iya kai hari, sannan ka jira umarni. Yanzu an bi waɗannan dokokin da 'yan maulidin nan? An bi? Ko kuna fahimta? Sai kawai a ciki akwai mace da goyo, akwai ƙananan yara, ita na'urar na nuna maka wannan ƙaramin yaro ne, ko da mutum guduwa ya yi, mai laifi ya shiga cikin marasa laifi, yanzu ba ka da ikon ka kashe su gaba ɗaya, ko ba haka ba? Bare mata, yara, goyo, kai da kaga goyo taɓaɓɓe ne kai. Sai aka yi wannan harbi aka kashe mutane. Bayan an kashe mutane aka samu kamar minti 20 zuwa 30 a kuskuren fa ake har yanzu muna magana akan kuskure kamar yadda suka faɗa, mu mun san ƙarya ce saboda ba yau aka fara ba. Wai na ce an kai harin ya fi so 10 kuskure a arewa. Wani ya kira ni a waya, malam idan hukuma ta kira ka za ka iya faɗin so 10 ne? Sai na tura masa wani bidiyo da wasu ƙungiya suka yi bincike cewa so 14 aka yi, kuma ga wuraren, kuma ga adadin mutanen. Sai na ce tun da ni jahili ne, yanzu ga masu ilimin abin, ko ba gaba? Ni na ce ya kai 10, to yanzu ga masu karatu, ni ban da ban sani ba. Eh? A'a, to ai wasu ai abinda suka ɗauki masu wa'azi ba su san zamani ba. Don haka kai ai maganar da muke yi ma akan abin da ya shafi ƙasa, wani yana ganin ba mu cancanta mu yi magana ba, mu yi shiru kawai, a yi ta tafiya a haka. Yanzu wannan abin da ya faru, in so samu ne kada malamai su yi magana. Yanzu wannan bayanin da na ce zan maku, ai ban ma kai gare shi ba. Ba mataimakin shugaban ƙasa ya tafi ba, ko ba haka ba? Ya kyauta, duk ku aje wannan. Ni abin da ya dame ni, yadda aka yi wuf aka gayyato malamai, kuma malaman da ke da mahimmanci in sun yi magana, sai aka yi gab aka yi wuf aka gayyato su. Ta ya za a yanzu a rago abin kaifin abin da za su faɗi bisa mimbari? Ina zama ku bayyance ni ba. Yanzu manufar ita ce a rage kaifin abin da za su faɗi bisa mimbari, don ana gab da ranar mimbari. Ana ganewa? Don haka yanzu waɗanda suke aka san wane da wane sai a kira su. A yi ƙoƙarin wannan abu so ake saboda lafiyar ƙasa, saboda zaman lafiyar ƙasa. Idan wani mutum yana magana akan zaman lafiyar ƙasa yakan bani mamaki. Idan banda arewa da 'yan arewa da Najeriya ta watsi. Ba yadda za a ce ka je kudu a baka kwangilar gina firamare su ƙyale ka ka gina firamarin salin alin, ƙattan banza za su zo sai ka ba su kuɗi. A ina za ka yi ginin firamare a arewa? Har abinci ma za a riƙa fito maka da shi, ana mutunta ka kana gina musu makaranta. Ba haka muke yi ba? Ko ba mu sa abin da ƙasar ke ciki ba? A tsakiyar birnin Kano, kwanan nan na je Kano, na keta ta wata unguwa yadda inyamurai suke gini kamar a Dubai. A Kano inyamurai suna lafta-laftan gini kamar kana Dubai. A lokacin da mu fili ba sa saida mana. Shi yasa muka yi ƙalubale a jihohin inyamurai, in akwai wata jiha guda da Bahaushe ɗan arewa yake da shago a kasuwa, muna son mu san jihar, ko Abia ko Anambra, su kuma su zo mu nuna musu yadda suka cinye kasuwanninmu. Idan muka ce za mu kawo irin wannan abu, ai mu ne dalilinmu ne ƙasar ta zauna lafiya, saboda mun yadda an taka wuyanmu an zauna lafiya. Don haka mu ka gaya mana cewa ba mu so a zauna lafiya, muna ganin kamar baka san abin da kake yi ba, kuma baka san abin da kake faɗi ba. Yanzu wannan mutum 100 kai 80 da aka kashe, za a kashe ma waɗancan a zauna lafiya? Za su haƙura? Za su yadda? Mu fa ba yau aka fara ba, ba jiya ba, ba shekaran jiya ba. Shi yasa kuka gani ko a karatun da na yi huɗu ba wannan satin, na ce yara matasa da ke son su fito zanga-zanga a basu su yi zanga-zangar su, ko ba haka ba? Tun da yaran da su mutanen suke ji kenan.
Ai mutane da yawa sun kira ni akai. In kuka ce haka al'amura sai su lalace. Da mu kare ta wancan hanyar, gara mu kare ta wannan hanyar. Da kuma ka gane ba, da mu kare ta waccan hanyar ta kuskure kenan fa, gara mu fito gadan-gadan a san da gaske muke yi. To da wannan cin mutunci ne, kuma bai da niyyar tsayawa. Mu ne Boko Haram, mu ne bandit, kai ni ban san bala'in da ba a jefa mana ba. Ya kamata a ce ana yin abin da ƙasa za ta zauna lafiya. Fatan mu kenan. Mu mutane ne wanda yau da gobe reality ya tabbatar da mu masu a zauna lafiyar ne. Amma yanzu wannan al'amarin yaya? In ana ga malamai ne ba su yi magana ba sun gaza, ko ko a'a 'yan siyasa sun gaza, ko ko dattawa sun gaza, to idan al'amari ya koma hannun matasa, dama an san ya je inda zai lalace, ko ba haka ba? To ƙarshe gare ya lalacen, in dai haka za a tafi, gare ya lalacen. Yaran da aka kwashe a makaranta a Zamfara kwanansu 80, 80 a Gusau fa, a cikin birni aka zo aka ɗauki yaran nan a Gusau, Gusau ta jihar Zamfara, a birni. Wannan abin in aka ci gaba akwai matsala. Kuma ana danganta shi da Fulani ko? Babu shakka akwai Fulani ciki, amma wallahi abin ya fi ƙarfin waɗannan ƙauyawan Fulani, abin ya fi ƙarfin waɗannan gidadawan Fulanin, ba su kaɗai ba ne. Ƙarshe su ne ƙolan duka, amma masu aikin suna baya, masu ɗaukan nauyin abu. Wani ɗan uwa mai dawa yake gama ya ce, kai malam, abin nan da kuke cewa Fulani Fulani, abin ya wuce Fulani. Ya ce malam, an zo garinmu ana harbe-harbe, na shiga silin, ana harbi tun daga wuraren 8 na dare har sai da gari ya waye da asuba, harshashi ake zubarwa. Ya ce kai ko gawayi na an ka daka an ka abin nan, ya ce abin bai yi. Wannan harshashin da suke zubarwa far haka har gari ya waye, wa yake ba su? Eh? Ni ban cewa ne ba, amma tambaya ce nake yi. Don haka in aka sa son zuciya, ƙasa ba ta zama lafiya. Duk inda kaga ana yaƙi, ana fitina, son rai aka sa. Shi yasa idan abu ya lalace sai a fara neman malamai, ya za a yi su jawo hankalin jama'a. Duk lokacin da mutane ransu ya ɓaci za su yi zanga-zanga, sai mu hau mimbari mu ba su haƙuri, mu ce musu zanga-zanga haramun ne. Ba haka muke yi ba? Zanga-zanga ba kyau, zanga-zanga sharri ce. Me yasa malamai suke haka? Malamai suna faɗin wannan don iyaye ne su, suna son a zauna lafiya, suna son al'amari ya gyaru. Idan ko a matsayin malamai sun hau mimbari sun taushi mutanensu, sun ba su haƙuri, gwamnati ta ji daɗin abin da malamai suka yi ko sun ba mabiya haƙuri ko, to kuma idan malamai suka faɗa wa gwamnati abin da ta yi ba daidai ba, kar gwamnatin ta jawo shi. Ba za ko malamai ba 'yan aiki kuka ɗauke su ba. Wanda ka ɗauka spokesman, su ne suke na ko? Spokesman, eh? Spokesperson ko bayanai ka ina mai kunu ba kuɗi yake ba shi ba saboda ya lallashi mutane. Nawa ka ba malami don ya lallashi mutane? Tawaga nawa suke zuwa wurin limamai? To don Allah, ku ne iyayen mutane, ku ne kaza, muna so gobe a yi wa mutane bayani su fito karɓar katin zaɓe kuma su zaɓe mu. Malamai, don Allah ku faɗa musu. In ba ku zuwa wurinmu ku faɗi, kuna zuwa wurinmu ku faɗi wannan, ku nemi abin da kuke so a yi maku kuma a yi maku. Amma idan kun yi kuskure an faɗa maku, sai ku ce an zage ku. Da wannan da muka faɗa da waccan da muka faɗa, nawa kuka biya mu? Ashe wajibin malami ne idan ya taushi nan gefen kuma ya yi me? Ya taushi nan gefen. Kuna fahimta abin da yake son isan maku? Don haka yanzu idan an tashi an je wajen, ana ganin malam wane da malam wane suna da taratsi, sai aka janyo su.
Don su lallashi mutane. Ba mu ce an yi laifi ba, amma idan waɗannan malaman kuma suka fito da kurakuranku a matsayinku na hukuma, ku karɓa ku gyara. Kun fahimci magana ko in ƙara buɗe ta sosai? Eh? An gane magana? To shikenan. Shi yasa son zuciya, akwai abubuwan da ke kawo a bi son zuciya, suna ko da yawa. Na ɗaya, rashin saba danna zuciya tun ana ƙarami. Eh, to kaji, iyayenmu tun muna ƙanana suke hana mu zalunci. Haka ne? Duk wanda ya tashi gidansu akwai mutane da yawa, ko da shi da ƙaninsa ne, idan suna cin abinci za a ce barwa ƙarami. Ni ba a taɓa cin abinci da ni aka kai ƙarshe ba. Da an fara ci zan ta yin loma manya in ƙwari ƙanina. Haka nake yi. Ana ganewa? Loma manya. Wannan ɗabi'a ce ta ɗan adam jama'a. Haka nake yi. Ashe ana nan ana kallon mu sai a ce barwa ƙarami. Ba fa na yi niyya ba ne kuma imani ba ne. Ku fahimci abin. Ba niyya na yi ba kuma ba imani ba ne. Umarni ne aka bani ƙati'i, barwa ƙarami. Ba umarni ba ne. Sai in tashi in bar mashi ala kurhin minni, akan ban so zan bar mai. Yanzu bari masa da na yi, an sa ni in danna san raina tun ina ƙarami. Idan aka ci gaba da yi min haka sai in saba. Wata rana ba sai an ce barwa ƙarami ba, ni zan ban masa da kaina. Saboda na me? To dalili na farko da ke sa mutum bin son zuciya, tun yana ƙarami bai saba saba wa ransa abin da take so ba. Raina tana so a cinye tuwo har ƙarshe, amma an sa na saba mata. Kun binci magana? Akwai abubuwa da yawa da iyayenmu kan sa a yi, da ka taso wa ƙaninka sai a ce kai ba ƙaninka ba ne, idan kai baka kare shi ba zai kare shi? Ba haka ake faɗa mana ba? Yau duk karatun nan da iyayenmu suke mana a aikace, don Allah mun gan shi ko ba mu gan shi ba? Eh? Ina son ku ɗauki karatun nan ku sa cikin rayuwarmu. Shi yasa nakan ce iyayenmu ba kamar su, mu ba mu kai su ba. Mu yanzu wasu mutane ne da Allah ya jarabce mu da son yaya. Mutum yana son ɗansa kamar ya lashi. Ba haka muke ba? Sai son yaya. Aiko suna ba mu wahala. A waye gari yaro ka gan shi tuttuƙeƙe kamar tarin biredi, bai da wani amfani. Bai da wani amfani saboda an nuna masa so, ba a son ya wahala, kai ko za ka wahala. Rashin saba wa kai da danna zuciya. Kada yalqa tiflu fi sigarihi min abawaihi hubban mufritan wa hananan za'idan. Kun gane magana ko sai na fasara? Yaro yana iya samu tun yana ƙarami daga wurin iyayensa ya samu hubban mufridan, so da ya wuce iyaka, soyayya da ta wuce iyaka. Ana ganewa? Wa hananan za'idan, da tausayi da ya wuce misali, tausayin da ya wuce yadda ake so. Ni ina iya matsayawa ana haɗa shi wannan magana da koganta. Wannan malami kamar ɗan Najeriya ne, ko ba haka ba? Ɗan Najeriya ma kamar ɗan Abuja ne. Abujan ma kamar ya taso cikin 'yan bokon nan da kake gani, 'yan boko. Bari maimaita magana ka ji, karka ce da wani yake karatu ne kawai ya zo yake cewa kad yalqa tiflu fi sigarihi min abawaihi hubban mufridan wa hananan za'idan. Yaro yana iya gamuwa tun yana ƙarami ya haɗu da wata irin soyayya da ta zarce iyaka daga iyayensa, ko tausayi da ya wuce iyaka daga iyayensa. Yanzu abin da za mu gane a nan kafin mu yi gaba, akwai soyayya da ta wuce iyaka, akwai tausayin da ya wuce iyaka. Yanzu ya rage naka, Ka shiga makarantar soyayya, ka shiga makarantar tausayi ta shari'a, soyayyar da ta halatta da wadda ta haramta, ka gano iya tausayin da ya halatta da wanda ya haramta. Ana ganewa? Yanzu da yaronka zai falfalo da gudu, sai ya tuntube ya faɗi, sai ya tuntsura, sai ka taso, kai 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 kai, cewa za ka yi kai tashi mana, ba namiji ba ne. Idan ya tuntsura ka daka matsawa ya tashi, goban ya tuntsura bai jiran tsawarka, da kanshi zai tashi. To duk inda ya shiga a duniya da ya tuntsura zai tashi. Amma in ya saba da ya tuntsura za a rugo da gudu ana kuka, a ɗaga shi, a share shi, sannu baka ji ciwo ba, a mulmula mai nan. Ka san biredi, in aka yi biredi sabo ai ba a sai samu matsala ko? Haka yara aka mai da su, a shashafa shi sannu sannu. Wannan ɗan da wuya ya amfani. Ba nan nake ba mu bayanin Salahuddin ba, al'ayyubi. Don Allah ka je ka karanta tarihin mutanen nan. Allah ya azurta shi da wani ƙanin uba wanda ba ya da sauƙi, ana ce masa Asaduddin. Tun yana ƙarami an haife shi irin yaran nan da ba su da ƙoshin lafiya. Duk inda za a sai ga an rungume shi ana yawo da shi. Sai ya tambayi yayan Salahuddin, sai ya ce me ke damun yaron nan ne? Naga kullum kana riƙe da shi, ko bai da lafiya ne? Sai ce lafiyar shi lau, yaro ne dai mai son a ɗauke shi. Sai ce sauke shi ƙasa. Ya dire shi, da ya damƙe shi sai ya jefa kan doki. Da doki ya zabura sai ya buga Salahuddin da ƙasa. Aka taso, subhanallah, ci kai ku ƙyale ni da ɗan ɗan uwana. Ya sake dam ƙasa ya jefa bisa bayan doki, doki ya sake Nana shi da ƙasa. Aka taso, kada ya karye, kada ya ji ciwo, yaro ne. Ya sake damƙashi ya jefa bisa doki. Da aka jefa shi sai ya makale, sai doki ya ta zagayawa yana makale. Sai ya ce mushi to mu alu Ayyub, ‘'ya'yan gidan Ayyub, a bayan doki darajar mu take, mu mujahidai ne. Bai yiwuwa ga ɗan gidan nan ya koma kamar mace. Yanzu bai liƙe ba. Wannan Salahuddin al-Ayyubi shine fa ya kwato Kudus daga arna. Wallahi in za a ci gaba da zama Majalisar Ɗinkin Duniya nan da shekara 1000 ba za a karɓo gidan nan ba. Sai an samu mazaje irin Hamas. Hamas ba, Hamas 'ya'yan albarka. Hamas kai, wato waɗannan Hamas dan dai ban da hanyar da zan je in haɗe da su. Ba ɗan ta'adda ba ko ɗan me ka kira ni, ni ne shi. Malam, a ce mutane su shiga Isra'ila su damƙo Yahudawa, su sanya su cikin sarƙa, su kawo su nan su aje, duk bala'in aman wuta ba iya kwatar su da aman wuta ba sai da aka koma bisa tebiri, kuma suka kafa sharuɗan da suke so kafin su ba da su. Kuma da suka tashi yin mu'amala da 'yan bursuna sai suka yi musu mu'amala ta musulunci. A san cewa abin da muke ba ta'addanci ba ne, karɓar haƙƙi ne. Ai malam, Hamas ai 'ya'yan albarka ne. Da ka ji mutum yana sukan Hamas, ka san mutumin banza ne. Hakware kuwa, kar ma ka ɓata kanka lokaci. Shi mai sukan nasu bari a karɓe gidan ubansa mu ga zai yi. Ko ba haka ba? Ƙasar su ce fa aka karɓe, ba su da inda za su. Idan an karɓe wannan ɗan garin da ya rage, kai ba ka ba su gidanka, ba ka ba su garinka, ka bar su su yi faɗa kan garinsu. Jama'a muna ganewa? Da 'ya'ya irin Hamas ake kwato haƙƙi, ba wanda za su zauna ba ana shan shayi ana cewa me kuka zo da shi, faɗa mu ji, faɗa mu ji, yanzu me kuke so a yi? A'a, waɗanda za a haɗu a fagen daga. Wannan gaba kowa ya je ya nazarinta, kowa ya je ya nazari ya ga da wa ake yi, da mu ake. Iyaye suna iya ba ɗa soyayya da ta wuce iyaka, ko su ji tausayinsa fiye da iyaka. Ba wanda bai san ɗansa jama'a.
Wallahi idan wani abu ya samu ɗanka sai ka ji kamar zuciyarka za ta fita, domin shi ɗanka ana ce mishi shi ne falizatul kabit, asalin tsakiyar zuciya. Amma dole ka ƙyale shi ya je ya gwagwarmaya. Idan kana ba shi kariya yau, gobe in baka nawa zai ba shi kariya? Da yawan mu nan iyayenmu sun rasu. Eh, in ba su ɗora ka akan komai ba, ba za ka iya mutaba'a ba, ba ka iya ci gaba. Amma da suka ɗora ka akan abin da suka ɗora ka, yanzu ba su nan, ka taki, ka ci gaba, ka tafi. To kaji haisu yulabbiyani lahu jami'a ragabatihi. Ashe kaga malam ma yayi karatu, ina ba kai na wahala. A wayi gari iyaye suna biyan duk buƙatar da yaro ya zo da ita. Baba a goya ni, sai ce zo ka hau. Eh, kaji soko ko ina. A'a, akwai inda zaka goya shin, wannan babu laifi. Amma akwai inda in ya ce kallo ma kai, akwai inda zaka zauna bai kamata ɗanka ya zo ba. Kana zaune cikin abokananka kawai sai ɗanka ya tsallako ya zo ciki, baka koya masa tarbiyya ba. In ba kiran shi kai ba, kamata ya in ya ganka cikin mutane kai ya zo. Idan ko ka buɗe wa ɗanka ƙofa ya hango ka zaune cikin abokanka ya tsallako ya zo, to yana iya cewa baba ba ni kuɗi. Idan kana da kunya ka gama jin kunya. Kun gane magana? Kana tsakiya abokan ya danno tsakiya ya tsaya, kila ma ya ƙi gaida kowa, ya tsallake kowa, bai san mutuncin kowa ba sai baban shi, shi ma dai yana bashi tuwo. Ko ba haka ba? Ya zo tsakiya ya tsaya, baba ba ni kuɗi. Kaga an samu me? An samu laluri. A wayi gari iyaye suna tausayin ɗa, tausayin da ya wuce iyaka, har ma suna biyan dukkan bukatunsa. Wa ya'tiyanihi bi kulli ma yashtahihi, suna zuwa masa da duk abin da yake sha'awa, wa ya tamannahu, yake burinsa. Baba in ka dawo ka siyo min abu kaza, shi ko sai ya je ya siyo. Kamata ya cikin abu 10 ya samu ɗaya da ƙyar ko biyu, shi ma sai an ga amfaninsa. Baba a sayo min mangwaro. Duk abin da yaro yake marmari za ka bashi, za ka shiga wahala, babu ko shakka. Ba duk abin da ɗa yake so ake bashi ba. Wata rana zai tambaye ka ba ka da shi. Eh, to ya za a yi? Abin da zai faru shine za ka nemo haram ka bashi. Mai imani ne zai ciyo bashi. Ƙwarai kuwa, rashin samu, rashin hali a gidanka kada ya ka taɓa yi. Manzon mu Annabi Muhammad, gidansa ana wata 3 ba ɗora girki ba. Ummuna Aisha bintu Siddiq, Allah ya ƙara musu yadda, ta ce wata yakan wuce, wani ya wuce, wani ya wuce, ba tare da an ɗora girki a gidanmu ba. Tana nufin gidan Annabi Muhammad. Yaya? Shi sa wanda ya tashi gidan ya koyi haƙuri. Babu ɗa a gidan da ya taɓa fita ya roƙi wani. Babu ɗa a gidan da ya taɓa fita ya je ya ce an yi kaza, za a yi kaza. Malam, ko mata gare ka, ina maimaita wannan, ko da mata gare ka Allah ya jarabce ka da mace wanda za ta je gidansu ta ce ba ta ci abinci ba, ko ta je gidan ƙawarta ta ce ba mu ci abinci ba, ko ta je kaza ta kai kuka, malam ka dai yi asara aure, a dai lallaba ka samu aljanna, amma nan duniya baka ji daɗi ba. A dai lallaba ka samu aljanna, amma nan duniya mutumin da ke da irin wannan mata ya samu matsala. Kuma ka san mafi yawa kamatan mu suke. Ka ba ta abinci a shekara kwana 350, haka ne ko? Idan za ka ba ta da 60, ka ba ta kwana 350, kwana 10 sai an ji ku. Kwana 10 da babu sai ta faɗe ka a duniya, ta barbaɗa ka, ai mu ko jiya da yunwa ba muka kwana, jiya ba mu ci abinci ba. Kuma waɗanda suka fi wannan ba kamar matan Hausa Fulani. A to duk wanda karatu ya biyo kan shi za su ganni ne bare su kai mun bugu, sai dai zagi daga nesa. Haushin kare na cutarwa.
Matan Hausa Fulani sun fi kowa more gidan aure, saboda musulunci ya matsa wa mazansu su ciyar da su, su lura da su. Namiji yana ci da mace, yana lura da ita, yana abin da zai yi, amma ran da jarabawa ta samai ta rayuwa sai ta ci mutuncinsa. Kai malam, kana iya auren mace fa, daga nan ka ɗauke ta ku je America, ku je Ingila, duniya gaba ɗaya, ka hau da ita jirgin sama ne, ka shiga da ita jirgin ruwa, ku yi kaza. Ran da baka da shi, in ba ɗiyar tarbiyya ba ce, wallahi sai an ji ka. Idan ku Allah ya taimake ka, yanayi in ya juya za ta danne ranta, wallahi ka gode wa Allah, ka riƙe wannan matar taka hannu biyu. Allah ya taimake ka, domin za ta ɗora 'ya'yanka akan wannan. Amma matar da babu abinci a gidanka, ta kwashi 'ya'yanka ta shiga wannan gida, ta fita wancan gida, ta bulla wancan kwana. Matsalar ma ita ce 'ya'yanka mata sun koyi wannan ɗabi'ar, kuma da ita za su gidan miji. Ko ba haka ba? A to inna wajadna aba'ana ala ummatin wa inna ala atharihim. Ɗorawa za su yi, ɗorawa. A wayi gari iyaye suna bin bukatun da duk yaro yake so, da ya ce a kawo mai kaza, za a kawo masa. Malam, yaro ƙarami fa zai ce cikin dare yana so ya ci cincin kaza, sai a sa direba ya ɗau mota ya kai shi. Ba za a iya ce ma yaron a'a ba. Daddy, Mr Biggs ko wane ne, irin wayannan gidajen soye-soyen. Kuma a tashi a tafi, a ce direba ya kwanta ya yi bacci, a sa a taso shi da gudu, ce aya zo ka kai yaron nan wuri kaza, yana so ya ci kaza, zai ci shawarma, wani abu ne shawarma. A tura direba, a ba da kuɗi, a je a sayo masa abin da yake so. Gobe da safe ya ce, "Daddy, ka sayo min bindiga. Daddy, ka sayo min bebi. Daddy, ka yi kaza." Shi ko daddy shi ne zai koma ɗa, ɗan ne daddyn. Ba haka ake yi ba? Duk abin da ake so. Yau fa an waye gari irin waɗannan manyan makarantu da ake da su a nan Abuja, ina nufin private schools, malami ya fi tsoron yara fiye da tsoron Allah. Saboda da yara sun kai report ɗinsa a idara, za a kore shi. Yara, malami kaza bai mana ba, sai su kai idara, sai a kore shi. A islamiyya ma a garin nan ana haka. Islamiyya, amma islamiyya fa ta 'yan duniya, ba yana nufin islamiyyar musulunci ba. A ta 'yan duniya, ba ta musulunci wanda tsarin a sai a ce malam sai a kore shi. Shi za ga ana ta canja malamai kamar da ake canja riga, ana canja malamai. Wannan na da illa a tarbiyya. Malami ya ɗauko wa yara tarbiyya, a kore shi, wannan ma a kore shi, wannan ma a kore shi. Duk a garin nan muna ganin haka. Shi yasa za ka zo private school ka ga ba yaro ɗaya mai tarbiyya, kowa tsoron shi yake ji, bai iya ce masa ƙala. Ni wannan malami ina ganin ya yi dirasar Najeriya, ya ɗan san wani abu game da Najeriya, haka nake zato. Najeriya ba wannan malami. Shi yasa nake karatu a hankali, kuma duk wanda ya ji karatun nan da shi nake, a ni da kai nake, ai ba wani kumbiya kumbiya ko munahunci da ka, in dai Allah ya sa ka ji ni, wallahi da kai nake. Kar ma mu tsaya kumbiya kumbiya ko wani munahunci wanda ba zai kai mu ko ina ba. Mu je gaba. Yake cewa haka ne ko? La yufarriqani baina harami wa halal. Da zaran yaro yayi kuka ya kawo buƙata, sai iyaye su biya masa ba tare da sun tantance halaliya ko haramiya ba. Aw baina mamnu'in wa masmuhin. Iyaye ba su tantance abin da aka hana da abin da aka ba da dama a yi. Kuna ganewa? Ba su tantancewa. Me ya kamata in yaro ya nema a bashi? Me ya kamata in yaro ya nema a hana masa? Ba a yi. Duk yaron da ya saba jin daɗi ba zai yi amfani ba. Ana ganewa? Mu asalin abin nan na NDA tana kusa da unguwarmu. Hasali ma ni a cikin NDA ma kofan gate ni a nan ne secondary.
Wannan NDA akwai 'ya'yan da ake kawowa NDA su kasa. Ba mu san iya yaron da muka mai da shi NDA da mu aka ƙi ɗaukan mu. Mun nema har mun gaji an ƙi ɗaukan mu. Saboda mu 'ya'yan ya ibadi ne. Ko ba haka ba? Su kuma waɗanda ake ɗauka ɗin yaro ne bai san wahala ba, komi da ya yi tari za a biya masa buƙata, sai a ɗauko shi a kawo sai ya kasa. Akwai yaron da ya zo zai gudu, abubuwan da ya zo zai siyar, katan-katan na abin share takalmi, wani kiwi yake kowa ne ire-irensa da wasu abubuwan da ya iya gudowa da su, su yake so ya siyar ya gudu. Abin da ya gaya mana, mun mai nasiha, mun mai wa'azi, wannan gurbin in ka bar shi ka cutar da musulunci. Ya ce wallahi ba zai iya ba. Kaga wallahi ba zan iya ba, ya gwada me? Eh? Akwai wanda muka sani ɗan gidan manya ne, ya gudu ya fi so 20 ana mai da shi. Da yake gidan ana so dole sai ya sa kakin, ya gudu ya fi so 20 ana mai da shi. Ƙarshe in ba dan suna da ƙafa ba da an korai, ko ba haka ba? In banda suna da ƙafa da an korai. Me yasa waɗannan suke guduwa? Magana ce guda, ba su saba da wahala ba, ko ba haka ba? Akwai ɗan da ya saba da wahala ko da ta tafiya ce, amma wanda zai zauna a bayan mota a jashi, a kai shi gidan cin cincin, gidan cin shawarma, yana yadda ya ga dama, rana ɗaya ka ɗauka ka tsunduma sha NDA, shekara 5 yana shan azaba, a tattaka wuyansa, a jefa cikin ruwa, a jefa cikin ruwan sanyi, a mai kaza. Akwai wani shugaban ƙasa, ba yana ɓaci sunansa ba, muna wucewa za mu gida muna kallon ɗansa ana gana masa azaba. Amma da yake su 'ya'yan zuciya ne, mutanen kudu ne, 'ya'yan zuciya ne, yaron nan sai da ya gama. Yanzu su ne manya, shekarun da yawa ana gana mai azaba. Malam, azabar da ake azabar ce ta gaske, kuma tabbas akwai azabar kuma akwai wahala, amma duk ɗan da ya samu ya saba zai zauna. Jama'a, ko muna fahimta? Don haka ba yaro daɗi ba abu ne mai kyau. Akwai wanda za a nema masa aikin gwamnati ya kasa yi saboda ya saba zagin ma'aikatan uban shi. An tursasa shi ya ɗanyo digiri haka da sauransu, da haka an ɗaukai an mai hanya an kai shi ofis, yana ganin can ma zai zagi kowa, sai ya duba a ƙa'ima a takarda ofis sai ga shine ƙasa, ko ba haka ba? Yanzu sai ya bi wasu, shi ko bai saba bi ba, ɗan agwagwa ne, ko ba haka ba? Bai saba bi ba, ɗan agwagwa ne, sai dai a bi shi. Wallahi ko siyasa kake yi, idan ka zama ɗan agwagwa sai dai a bi ka, ka shiga uku. Wannan yana karya mutum. A ce a siyasa ka zama ɗan agwagwa, kai sai dai a bi ka ba dai ka bi wasu ba. Kana ji kana gani, radda kake neman wasu su tallafa maka ba za su tallafa maka ba, saboda ka zama ɗan agwagwa. Jama'a, muna ganewa? Don haka nan yaro ya lalace, duk abin da yake so ba a la'akari da halal ne haram ne, an yadda ɗauka za a yi a bashi kawai. Fa'iza nama an salatul fajiri, idan yaro ya yi bacci bai yi sallah asuba ba, tarakahu walidahu, sai iyayen shi su ƙyale shi. Wa qala, sai su ce murhaqun, murhaqun ta'asan, Allah sarki ya gaji ne shi yasa bai tashi ba, ya gaji, ya gaji. Sai ka tambaya aikin uwan waye, ko ba haka ba? Da har ya gaji. Wallahi jama'a, mata nan ne ake, in Allah ya sa aka dace da uwa, kuma ita ba wata lamba ake gani goshinta ba, a'a, mai karatu ce mara karatu, in Allah ya sa aka dace da uwa ta gari, sai ta matsa wa ɗanta ya je masallaci, sai ya saba da haka, domin uwa ita ce aqrabu ilal walad. Kai fa in ka samu uwa lalatatta, ka tafi masallaci ta ce wa ɗanka ɗan kwanta, ɗan kwanta, babanka akwai matsi, ta haɗa ka faɗa da shi, sai yaron ya ɗauka kai fitinanne ne, kai mutum ne azababbe wanda baka so a yi bacci, da an ji murya ka masifa ta zo. Uwa ta haɗa da ɗanta faɗa da ubansa.
Kuma ɗansu ne fa, ba ɗan riko ba. Ni wannan karatun ba ma so nake in wuce shi ba, saboda karatu ne da ya shafe mu mubasharatan, kuma da mu ake. Idan yaro bai je sallah asubahi ba, sai iyaye su ƙyale shi. Idan makara yayi, ai akwai makara, kuma makara gaskiya ne, tunda an ce man nama ane salati kaza kaza, ko mutum na iya bacci, in ya makara sai a tashe shi a ce to je ya sallah din, sai ya tashi a tabbata ya sallah, makara yayi. Amma ba a riƙa liliya shi ba, ana mulmula shi ba, ana ganin kamar ma ya kyauta ne. Ya kamata ya zamanto ana da target, ana da manufa akan a tashe shi. Idan an sa zuciya za a yi, insha Allah za a yi. Wa idza arada lu'batan min al'alabi, idan yaro yana son wani abun wasa, ata yahu biha, sai a zo mai da shi. Ya ce yana son ɗan gunki, kusa ko wani gunki da ake saidawa akan hanya, wani na siminti, wani na ƙasa, gunkin giwa, ko ba ka ba, gunkin ɗan biri, gunkin kaza, sai yaro ya ce yana so, kuma abin gashi da shegen tsada, sai uban ya je ya siya, ga zunubi, ga halaka, ga ɓanna kuɗi, saboda baya son ɓata wa ɗansa rai. Kuna gane matsala? Bai son ya ɓata masa rai. Maimakon ya ce wannan giwa haramun ne, ɗan bebi haramun ne, kaza haramun ne, ba a saye saboda haram ne, Allah bai so. Tun bai gane ma'ana haramun, wata rana zai me? Zai gane. Ci ai tun da yaro ne, ka san yaro, yaro ne, sai mashi, Allah sarki, yaro ne, kai mai sai da yan bebi nawa ne? Ce wannan dubu kaza. Ce to ai tun da yaro ne a biya, kana da account, kawo, ka ɗauki a ɗauka siya. Idan yaro ya nemi wani abun wasa, ita wannan ball, ba zan fahimci misali da ita ba, ball, baba siyo min ball, ce zan siyo ma mai kyau. Yanzu kai da ka sayo wa ɗanka ball da kuɗinka, har za ka yi mamaki don ka gan shi a filin ball? Ai in kai mamaki, ha za ni faƙon minka, munafunci ne kake yi. Wa ya sayo ball? Ka siyo ball kuma ka ga ɗanka a ajin hadda. Me ka sayo? Ƙur'ani ka sayo mai? Ba ball ka saya ba? A filin me za ka samai? Me yasa muke wa kanmu ƙarya? Ka sayo wa ɗanka ball. Sai ai malam ba haram ba ne, an ce idan za ka tsara ƙa'idoji, za ka sa dogon wando, za ka yi kaza. Idan na ga malami yana irin wannan shatale-tale na yara wasu, wai ba buresha, sai abin da ke bani mamaki, su malam manya, mutane fa nema suke kaɗan buɗe ƙofa su yi me. Wanda wa minan nasi man yashtari lahawal hadisi. Ku kiyaye, ba fa laifi ba ne a yi bol. Makaranta na iya sayan bol ta aji, kai ma ɗin kana iya aje bol ɗin a yi bol inda alhaja. Bol na ɗakinka, ka ce duk wanda ya zo ya kawo min haddasa zan ba shi bol, ya je ya yi bol. Wanda ya kawo hadda, a je a yi ta kwami, a yi ta kwami, a yi ta kwami, a yi ta kwami. Wanda ya gama ya zo a ba shi bol, shi kuma wanda bai gama ba ya ta yi. Makaranta na iya amfani da wannan method. Amma yaro ya zo ya ce ka siyo mai bol shi mallakinsa, ka ce wannan naka ne, to yanzu kamar kana ce mai da gari ya waye kai filin ƙwallo. Ayan gane bambancin. Wata magana ba daɗi. Eh, kuma ina ƙara maimaita don ma kar kai nisa da kai nake, kowa ya ji da shi nake. So da wannan karatu ne, malamin nan fa balarabe ne, yadda ka san yana Najeriya, kamar a Najeriya yana faɗin yanayinmu wurin son yaya. Duk abin da yaro ya nema a wajen iyaye, a tayahu biha, sai su kawo masa kawai. Wata gadaya ko Amma fiha min al-musiqi, sai su kauda kai daga duk abin da ke ciki na kiɗe-kiɗe, awul manazir, ko kallo alkhali'a na abin nan, kallo na tsaraici. Akwai wani abu na nan ya dan fi waya girma, ni ba wani sanin abubuwan ne ba. Wani ɗan abu na nan kamar ɗan me sunan shi? Tablet. To ni dai ban taɓa yin shi ba, ban taɓa amfani. Ok, shi ne tabbas gashi nan. Eh, dan ba mu aro da Allah ya haƙuri. Yawwa, ai karatu a gane. Haka ake buɗe shi, eh?
Wai na yaran ma haka ne.
Eh, an gan shi ko? Kowa ya gani? To wani abu ne haka da ɗan labule hakan nan. Ina yara hada islamiyya su zo da shi suna game a islamiyya ta fa. Idan na ce a akwai uwa da ta zo ta ce mun, malam ai ƙira'a ne a ciki, mun sa musu Qur'an, complete Qur'an. Yauwa aka buga turanci, malam complete Qur'an ne a ciki. To tunda akwai complete Qur'an, ni me yasa ka kawo ni? Ko ba haka ba? Ni ne fa na yi memory da kaina, wani recording na yi da kaina, duk aya ɗaya ana maimaita ta so 7, wani ajin so 12. Ni ne wannan recording ɗin da kaina don in sa ma yara yana mai maimaita. Sai ka zo da irin wannan, idan yaro ya gani sai ya haka da hannu, sai ya fita daga wajen 'yan aljanun nan, sai ya shiga wajen karatu ko ya nuno ƙur'ani. Da ka leko sai ga ƙur'ani yake, ashe kana mai kallon biri yana ma kallon ayaba. Ba iyaye suke wannan ba? Wannan abin da kake gani bature bai kawo shi haka nan ba sai da manufa. Ba haka nan ba ne. Wannan ɗan fale-fale abin da kake gani, wani ma ɗan fi wannan girma kaɗan. Wani yaro da aka sai nashi kusan 120,000 wasu shekaru, 120,000 haka aka sayo mai. Ga malamai na wuni da yunwa. 120,000. Sai dai kawai abinda za ka kalla na Bahaushe ce garin banza a farau-farau ɗin banza yake tafiya. Ƙarshe kuɗin inda suka bullo suka zo hawan feda suka yi. Amma kuɗin arziki ba su yin wannan kwana. Don haka mu gaya wa kanmu gaskiya. Nu'ibu zamanana wal aibu fina wa mali zamanina min aibin siwana. Muna zagin zamani, alhali mu ne matsala, mu ne matsalar zamanin. Zamaninmu bai da wani aibi in ba mu ba. Allah ka sa mu gyara. Karatun ne ni ma kaina wato ya doke ni, ina neman inda zan kwana ne. To mu je a samu wurin kwana. Mutum ya saka ya samu wani abun kalle-kalle da yaro ya ce a sai mai waya, sai a sai mai. Ko ba haka ake ba? Wato iyaye mafi yawa su ke jefa 'ya'yansu cikin barna, musamman 'ya'ya mata. 'Ya'ya maza akwai ɗan sauƙi-sauƙi, ba fa sauƙi ba ne, ɗan sauƙi-sauƙi ne, amma 'ya'ya mata abin ya fi illa. Ko ba gaba? Lokacin da aka zo neman aure gidana, wanda ya zo neman auren aka ba shi izini, ni ba mu yi da kai za ka riƙa kawo kuɗi ba. Ko kafin in zo ta ina aka zagayo sai na zo da an kawo waya, irin dai wannan wayar zamani, an kawo kyautar waya. Na ce to a tattara ta a samu inda za a sake ta. Amma ka san mata suna fa iya yaudara ka ci gaba da amfani da waya. Jama'a kuna fahimta? Radda ta zo gidanka, duk abin da za ka sa mata ka sa mata, yanzu kai Allah zai tambaya ba ni ba. Ko ba haka ba? Ku gane matsalar. Yanzu na cire hannuna, matsalar ka ce, domin ku anfusakum wa ahlikum. Ni yanzu na tsallako nawa, idan ina da matsala na je in warware da Ubangiji, kai kuma yanzu ka ɗora inda na tsaya. Ba haka ake yi ba? To ka bari a zo gidanka ka ba da abin nan. Kai dama ka ba ɗiyarka waya, dama ka ba ‘yarka waya. Ɓacin rai da muka samu a wurin koyarwa islamiyya akan wayan yara, Har sai da na ce wa malamai, ko wuta yaro ya zo da shi ko yarinya ta zo da shi, ku bata da abinta, ku karanta musu Qur'ani kawai mu tafiye mu. Yaro ko wuta ya zo da shi, ba waya ba, ba ruwanka, mai alwala mu tafiye mu. Saboda iyayen ba da gaske suke ba. Yaro na da waya mai tsada, yarinya na da waya. Akwai wata waya na nan, mai sunanta? Wata dai waya tana nan, ba fa irin wannan ta Kano ba fa, ta yayi badi. A'a, me? Eh, tana jin iPhone din ne. Wata dai waya mai jidali. Haka uwayen ke sai musu. Wani an taba sai mai ta naira 400,000. Ya ce, malam ka san wannan? Wannan yana magana shekaru. Ka san wannan? 400,000. 400,000. Wallahi wani sai ka koyar da 'ya'yansa. Ina ga malasa kai nake, wani muna tare da shi shekara da shekaru tun da nake bai taɓa ban 10,000 ba. Kuma 'ya'yansa sun sauke Qur'ani annabi ban san adadi ba. Naira 10,000 ya ɗauki 10,000 ya baka kyauta babu, amma zai iya sai ma yaro wannan abin na 100,000 kaza. Wa zai kira kuma ice masa me? Wa zai kira ko me zai gaya masa? Me zai gani? Ka sai rariya ka ce ba za ta zudda ruwa ba? Kai ma ka san ƙarya kake. Duk wanda ya sai rariya ya san za ta yi me? Mu ga kanmu gaskiya. Wannan karatun da mu ake, kila ma mutumin ya taba zuwa Najeriya, malamin Allah ya saka masa da alkhairi, ya ce za ka ga iyaye duk abin da 'ya'ya suke so sun sai masu abin kiɗi, awil manazir na kalle-kalle, alkhali'a suna kallon tsaraici. Eh, walil fata sa'iqun khas. Kai wannan halin 'yan Najeriya, kaga yaro ƙarami yana da direba nashi, a ce wannan direban yaron nan ne, wannan direban yaron nan ne. Wato kuɗi ni'ima ne idan ka iya sarrafa arziki, ni'ima ne. In baka iya sarrafa arziki ba koma ni'ima, ni'ima ko bala'i. Arziki ni'ima ne, in baka iya sarrafa shi ba sai ya koma bala'i, kai ta wahala. Allah ka sa mu gyara. Kaga yaro yana da direba. Walil fatati ghurfatun mustaqilla, yarinya tana da ɗakin ta na musamman, ma tabaq istiqbal, tana ma da ɗan wurin da za ta iya kallon abin da za ta kalla, ko a wayi gari tana iya ita ma ta sauƙi baƙi. Ana ganewa? Wai yarinya tana da inda za ta sauƙi ƙawayenta, idan ta ƙawayenta suka zo aka kawo ta, ita ma da nata direban, aka zo gidansu wannan makarantar su ɗaya, sai a ce ku bi ta can wurin, shine abin nan ɗinta, wato wani yankinta, eh, wurinta ne musamman, ba ma mai zuwa mata. Sai ta kwashi wa'innan su je. Me suka zo da shi? Shi yasa 'ya'yan 'yan bokon nan sai ka ga yara suna shan koken ƙanana, illa nadir wa nadiru la yuqas. Muna magana ne akan akasari. Akwai wanda wallahi 'yan boko ne, wallahi sun fika addini. 'Yan boko ne wallahi sun fika addini, domin Allah ya taimake su bi huduril majalis. Allah ya taimake suna zuwa majalisin karatu sun saitu. Duk wanda ke da kuɗi a hannunsa sannan kuma ya samu ilimin addini, rayuwarsa ta fi miƙewa kan addinin akan wanda yake da talauci da addini, sai ya kasa yin addinin ma saboda talaucin ya ci kwikwiye shi, ko ba haka ba? Amma mai arziki a hannu kuma yana son addini, za a ga abin ya yi kyau. Amma in aka samu murɗaɗɗen ɗan boko, murɗaɗɗe, malam, za a samu matsala. Ba nan nake gaya muku ba, na zo na tadda an tafi da ɗaliba ta Faransa. Zuwa kawai ne karatu, an wuce da ita Faransa. Yarinya ka ba ta shafi 2, gobe ta kawo shi da ka. Malam, yarinyar nan yadda ka san in ƙwace kwakwalwarta in sawa kaina, saboda basira da Allah ya bata, ga kyakkyawan sauti. Duk da yadda ake zuwa boko a dawo ƙarfe 5:30 har 6, a haka za a zauna Qur'ani kafin bayan magariba. In dai ta koma can, shafi biyun nan za ta yi da su, ta kawo ta karanta maka, ka ba ta wasu biyu. Kaga wannan aka matsa wata 6 ta me Ta gama Ƙur'ani, ta haddace shi, tunda Allah ya ba da basira. Ɗan arewa ba fulatana, amma shi a gidansa ko gadi kake sharaɗi ne zama kana jin turanci na gaske. Makarantar su duk turawa ne yara, ba a Hausa a gidan, ba a Hausa. Ni ma fa an ɗauko ni ne don zan ɗan iya jagwalgwalawa kafin a samu wanda ya fi iyawa a yadda wannan, ko ba haka ba? Wallahi ba wanda ya gaya sai dai kawai aka ce mun wance yau ta tafi France. Shikenan har yau magana kenan, ta tafi Faransa. Yanzu don Allah Faransa ina maganar Ƙur'ani?
Ta tafi garin maƙiya Ƙur'ani.
Asalin maƙiya ma Faransa. Ta tafi karatu. Aiko yaran malam suna jin turanci, yaro yana magana kamar bature hakiki, harshen su ma wallahi ya karye irin na turawan. Kai ko an zuba kuɗi, ka san ita naira sai ta mai da baki jawur. Wa'annan abubuwan da kuke gani sharri ne aka kulla mana kuma ya hau mu. Jama'a bari in samu yadda zan aje karatun nan. In Allah ya kai mu rana ita yau mu ɗauka wannan dai da mu ake. Don haka mu tsaya muna cewa ba da mu ake ba, yanzu dai ka ji na ji, ya rage ni nawa ya rage naka. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ta shafa ba mu duka ta shafa, kuma zan yi ƙoƙarin takaitawa saboda lokaci ya tafi. Tambaya ta farko yake cewa bayan assalamu alaikum wa alaikum salam, ya ce an yi min haihuwa ba ni da kuɗin rago, sai matata ta ce ta yafe man kuɗin ragon. Haka ya yi? Inda na fahimci tambayar, haka ya yi? Ko ta yafe ma ko ba ta yafe maka ba, rago ba aikinta ba ne. A shari'a aƙiƙa addini ne ya ɗora maka ka yi, ba ita ba. A fahimci matsalar, addini ne aka ce in an kwana 7 yaro ya yi sati a mashi aƙiƙa. To kuma la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. A wata ayar la yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha. Idan Allah ya hore ma ka yi, idan Allah bai hore ma ba ka yi haƙuri. Muna ganewa? In Allah ya baka ka yi, in bai baka ba ka yi haƙuri. Ita kuma matarka ka gaya mata magana mai daɗi, tunda an samu matarka mutum mai kirki ce, har ma ta ce ta yafe maka, Allah ya mata albarka. Amma a sani ko ba ta yafe ba abin da ta iya yi, amma tunda ta yafe ma an huta. Mu gane wannan. Amma ka san cewa nan gaba ba aikin ta kake ba, aikin shari'a kake. Shine abin da nake so mai tambaya ya fahimta. An gane wannan ko? Kuma ana yin aƙiƙa ko bayan shekara. Ran da Allah ya hore ma sai ka dubi irin ranar da aka haifi yaron sai ka yi masa aƙiƙa. Ko bayan shekara ko bayan dogon lokaci za ka iya yi. Jama'a mun fahimci wannan. Muna roƙon Allah ta'ala ya hore ma kowa, ya rufa kowa asiri. A sakamakon rashin hali irin na abin aƙiƙa da matsin rayuwa, mai tambaya yake cewa zan iya yin ƙayyade iyali, family planning, na shekara 4 saboda yanayin halin rayuwa? Babu ko shakka malamai sun tattauna akan family planning. Ƙaulan wahidan yin ƙayyade iyali haramun ne sai idan an samu dalilin da shari'a ta karɓa. Misali, yaron da aka haifa zai sha wahala daga fatawan likita mai imani, ba kowane irin likita ba, ba likita ba abin nan wakilin Yahudawa, a'a, likita mai imani wanda ya san Allah kuma yake tsoron Allah. Matuƙar yaron nan aka yi masa ƙani yanzu suna shan nono tare zai jigata. Don haka ina ba da shawara a ɗan ja lokaci. Idan likita ne mai imani mai addini ya faɗi haka, sai malamai su fatawar halacci ƙarƙashin wannan bayanin likitan. Ko ko a'a, ita uwar ce za ta wahala, sai likita ya ce kar ta ɗau ciki sai bayan shekara kaza sakamakon wahala da za ta shiga. Mun gane wannan? Sakamakon wahala ko sakamakon rashin lafiya. Amma in domin talauci ne da rashin kuɗin rago, to Allah ta'ala ya hana ka kashe 'ya'yanka don talauci. Wannan yaron da za ka haifa Yana iya zama dalilin samun arzikinka. Dalilinsa sai Allah ya buɗa maka, domin Allah shine mai buɗawa. Kuma duk wanda ya dogara ga Allah, wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuhu, Allah ya isan masa. Don haka baya halatta ka ja lokaci akan haihuwa. Babu ko shakka mutane har intiƙadin mu suke akan haihuwa. Wane ya cika haihuwa? A'a, an cika haihuwa. Wa yake ba da haihuwa? Idan ya tashi ba da haihuwa, da wa yake shawara? Akwai wanda yake neman haihuwar da kuɗinsa bai samu ba. An yi aure shekara 10 ba ciki. Akwai wanda na sani shekara 30 da aure, Allah bai bata haihuwa ba har yau. Har yau. Akwai wanda na sani shekara ta 20 da wani abu, Allah bai bata haihuwa ba. Allah ya sa ta ji labarin mai magani, ta je kuma ta yi magani, daga baya sai Allah ya bata yaya. Gashi shekarunta ya tafi, amma kuma ta samu yayan. Don haka in Allah yana ma kyauta, shi yasa Allah ya kira haihuwa kyauta, ya habu. Idan Allah ya duba zuciyarka ya ga baka son kyautar shi, ka kyamace ta, da kuɗi yake baka da ba za ka kyamace su ba. Haka ne ko ba haka ba? Idan Allah ya ba wani kuɗi, kai ya baka haihuwa, ka karɓa ka kuma gode wa Allah. Shine saƙon da nake so in isar akan wannan gaba. Muna roƙon Allah ta'ala irin wannan matsi da ake shiga, Allah ta'ala ya buɗo yadda za a yi, Allah ya kawo yadda za a yi, Allah ta'ala ya hore wa kowa abin da zai ɗauki nauyin abin da ya bashi na haihuwa, ya mishi tarbiyya, ya kuma mishi abin da ya ainihin zama wajibi. To za mu saurari bayani daga Imam dangane da abin da aka ji, saboda kun san an yi maganganu, wala Allah Imam yana da mulahazat. Insha Allah ta'ala za mu saurari bayani daga Imam insha Allah.
Assalamu alaikum. Don gani da maganan da kai na cewa iyaye ba da gaske suke ba abin da ya shafi karatu na yara. Sau da yawa za ga iyaye za su kai yaransu makaranta, suna so yaro ya hadda. Ba wai don saboda ya haddan Qur'ani don Allah ne ba. Da yawa daga cikinsu, saboda malamai sun bayanin cewa idan yaro yana da hadda, kwakwalwansa zai buɗu.
Na'am.
Wai don saboda ya iya samu, ya samu science, ya samu mathematics, saboda haka suke so ya samu hadda. Wasunsu ba don Allah ba, a'a, don saboda samu duniya, za a ɗauki Ƙur'ani a nemi duniya da shi. Allah ya sauke. Sannan kuma za a ga yaro ko yarinya a islamiyya tana da ƙoƙari na karatu, kamar iri yarinyar da malaye bayani, a ba ta shafi 2, washe gari ta kawo hadda. Ai irinsu ba su da yawa, ba su da yawa. Amma da zaran ta bar primary, ta bar islamiyya, ta je secondary, ta je university, shikenan kuma wasu karatun ya lalace kenan. Idan kuma wanda Allah ya yi musu baiwa da kuma da ƙoƙari da kuma tsare addini, to su ne za su iya zama sun yi maintaining, sun iya ainihin wato kula da karatun. Allah ya samu dace. Wannan shine ainihin wato tsokacin da nake son yi game da ainihin wato karatun. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.